Saboda aminci, hikima, baiwa da kuma nagarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya warware wa mutanen Makka rikici mai girma da ya so ya haɗa ƙabilun Makka faɗa a yayin da aka sabunta ginin ɗakin Ka'aba akan dutsen Hajar Aswad, wato baƙin dutse da ke jikin ɗakin Ka'aba, inda kowace ƙabila ta ce ita ce za ta ɗaura dutsen. Aka yi ta musu da jayayya, aka je aka zo, kowace ta ɗaga ɗaya ƙabilar ƙafa. Suna kan wannan rikicin sai aka yanke shawarar duk wanda ya shigo zai warware gardamar da ake. Nan suka zuba ƙofa ido, sai ga farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo. Da isowarsa duk sai suka miƙe tsaye cikin farin ciki domin sun san cewa shi ɗin mai nagarta ne. Cikin hikimar da Allah ya masa baiwa da shi da cikakkiyar nutsuwa, sai ya shimfiɗa mayafinsa, ya ɗauki dutsen Hajar Aswad da hannunsa mai tsarki ya ɗora akan mayafin. Nan kowace ƙabila ta fidda mutum ɗaya da aka riƙe wani ɓangare na mayafin aka ɗaura dutsen a mazauninsa. Nan dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa hannunsa ya gyara zaman dutsen. Wannan shari'ar ta farin jakada ta matuƙar farantawa kowace ƙabila rai. Suka watse suna masu mamakin wannan hikimar ta farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan zan dakata. Ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.